Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa babban kwamandan rundunar mayaƙan Nijar ya ziyarci sojojin da ke aikin sintiri a arewacin Tiluwa, wato ɗaya daga cikin yankunan kan iyakar Nijar da Mali. Jaridar ta ce Janar Salifou Mody ya yi wannan rangadi ne da zummar isar da saƙon jinjinar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zuwa ga dakarun tsaro, saboda nasarorin da suka samu a yayin samaman da suka kaddamar a 'yan kwanakin nan a wuraren da ke matsayin malabar 'yan ta'adda. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yaduwar labaran ƙarya ta fara ɗaga hankulan ƙungiyoyin kare aikin 'yan jaridar Nijar har ma da mahukuntan ƙasar. Sabili kenan ƙungiyar ƙungiyoyin 'yan jarida ta Maison de la Presse ta haɗa gwiwa da ƙungiyar Tarayyar Turai domin tunkarar wannan matsala da ke barazana wa zamantakewar al'umma. Jaridar L'Enquêteur na cewa jam'iyyar PNDS ta kori tsohon gwamnan Difa Isa Lemin daga sahun 'ya'yanta cikin wani yanayi mai kama da salon kama karya irin na Stalin. Jaridar ta ce a yayin taron kwamitin zartarwar uwar jam'iyyar ta PNDS ne aka ɗauki matakin korar Isa Lemin, amma kuma ba a fito fili aka yi wa jama'a bayanin dalilai ko kuma laifin da ya jawa tsohon gwamnan jihar ta Difa wannan hukunci ba. Mu karkare da jaridar Air Info, wacce ta bayyana cewa hukumomin Burkina Faso sun dakatar da shirye-shiryen tashar talabijin France 24. Jaridar ta ce wannan mataki ya biyo bayan hirar da tashar ta France 24 ta yi da shugaban reshen Alka'ida a yankin Maghreb. Sai dai hukumar gudanarwar tashar ta France 24 ta bayyana rashin jin daɗinta a game da matakin da ta ce toye hakkin aikin jarida ne da na faɗin albarkacin baki.